To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ce daga garin Gano. Eh, na ji na gama ganowa na shiga gano. Asma'u ce daga Albasu, Asma'u daga Birnin Kudu, Asma'u daga Jamani, daga Togo, Asma'un Jamhuriyar Nijar, Asma'un Sharaɗa, Asma'un unguwar Daɓai, Asma'un Tudun Fulani, kuma Asma'u ta kuce gida gida Baby Nice Universal. Eh. To, ga mu da bazawara 'yar ƙauye. Ita ta ce sunanta kenan, kar a cire mata ƙauyenta. Bazawara daga ƙauye. Haka ne?
Haka yake.
Gaya musu ke kika faɗa.
Ni na faɗa.
Kika ce kar a cire miki sunan.
Eh, 'yar ƙauye ce.
Kina alfahari da ƙauye ko?
Ƙauyen nan namu ƙwarai kuwa.
Yawwa, to kun ji masu sauraro, aka ce waƙa bakin mai ita wai tafi daɗi. Kuma a inda muka tsaya a cikin labarin ita wannan bazawara da Allah ya albarkace ta da karkara.
Yawwa.
Mun tsaya ne a inda muka ji an kawo kayan lefe, ƙawayenta da kowa da kowa, ita ma bata damu ba da wannan abin da yake faruwa ba. Mu ma lokaci ya zo ta samu a gaba. To tun da yanzu Allah ya ara mana lokacin, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Daga nan me ci gaba da faruwa?
Yawwa, abin da ya ci gaba da faruwa, ya zo zai zo nan zance haka in ki zuwa, a tura ni in je, dole in je in mai shiru. Sannan aka ce min in kawo hoto za a irin kalanda ɗin nan. Na ƙi kawo, na ƙi kawowa.
Ta biki
Na ce kai ba ni da hoto. Aka ce min ga kuɗi, na karɓa kuɗi, na ƙi zuwa na yi hoto. Kalanda dai da ba a yi ba kenan tunda ban ba da hoto na ba. Har biki ya zo a haka, tunda dama tun ina can asalin garin namu kan dagun mahaifiyata, gaskiya bana zuwa zance in ya kira da aka ce an kawo kuɗi ma an sa rana. So a ƙauyen mu al'ada ana zuwa irin cin girki ɗin nan. Za a dafa Yawwa, to alibidin kenan.
Alibidi kenan?
Za a dafa abinci da kaji.
Ce alibidi ke.
Yawwa, da kaji da su lemu haka, za a tafi da ƙawaye. Ƙawaye na suka ce yanzu mu je, na ce ba za ni ba, sai dai su su je su ci. Su kaɗai suka je. Aka ce ba za a ba su kaza ba tun da ba ni.
To.
Suka je suka ce suka dawo suna ta ce min ɗakin ki yayi kyau, ga kujeru nan, ga labulaye nan, ga Yawwa, an riga ma an sa komai a ɗakin, kawai ne ake jira.
Haka dai da aka ce dai.
Na ce ku ya dama. So shikenan aure ya zo, muka zo aka yi biki aka kai ni. Shikenan ni kuma na ce ban san cewa ya san cewa ni mace ba. Na ƙi yadda. Tsiyar yau daban ta gobe daban, har aka yi kwanaki sosai. So mu ana irin zuwa gaishe da surukai ɗin nan, idan kama an yi sati ɗaya da biki haka ko biyu, sai ango da abokansa su tafi gaishe da iyayen matar da aka aura.
Na gane.
So mama ta ji shiru ba a zo an gaishe ta ba.
Ita ba a zo an gaishe ta.
Yawwa.
Al'ada an fara sakin ta kenan.
A'a, ai kin ga ban ba da kai ba to ni.
Kamar yaya?
Haka dai na mu'amala aure mana.
Au to, na fahimta.
Shine ban ba da kai na wato.
Au sai an wannan.
Yau wato ai sai an daidaita haka an san.
Na dai gane, mu je zuwa, mu je zuwa.
Yawwa to shine kin gani ba a samu wannan damar ba, aka ki zuwa gaishe ta. Ta ji shiru shiru haka sati 3, wata ɗaya sai ta zo. Ana ta riran barwa a nan, na ki yadda. Ta zo ta yi min faɗa ita da yayarta. Ta ce shi isa bata ta gade shiru shiru ana ta cewa su basu zo ba, da ike da wasu bayan nawa auren 'ya'yan mijinta haka can inda take aka yi nasa auren.
Da an zazzo.
Da an zo gaisuwar surukai, ita ba a zo ba. Sai ta zo.
To kuma dole sai wannan tukuna za a zo gaisuwar sarkai, ba zo a gaishe ta ba.
Ba a zo ba. Sai komai yayi normal tukunna.
An daidaita kenan.
Tunda kin ga ai da yarinta ana irin ma guje-gujen nan ko ana so ba.
Na gane.
Yawwa, to shikenan ba a zo ba, ta zo aka yi min faɗa dai, aka yi min waye, ta tafi. Shiru abu ya ƙi dai. Suka je gaisuwan nan a haka aka ƙara gaya mata har yanzu dai fa na ƙi yadda. Ai kuwa ta shirya ta zo a fusace ta yi min duka.
Me ya ja haka ne?
To.
Ta da kanta ta zane ni.
Kina shan duka ke.
Lalle kuwa. Ta zane ni ne kuka na, na share hawaye na. Ta ce min to in dai ban je cikin ɗaki na na kwana ba a ranar ba ta yafe min ba. Tunda akan kujera nake kwana. Ita ce gado na, shi yana ciki, ina falo. Na ce to yanzu ya zan yi da wannan ban yafe min ba na maman namu to kenan. Na ce to amma zan je din da in kwanta, amma fa gurin nan fa ba samun shi za a yi ba gaskiya. Na kwaje muka gama dai dambarwan mu dai, na dawo falo na na kwanta. A samu abin da ake so ba. Shikenan sai ta ƙara da ita da yayarta, ashe wai asiri ta kawo irin na kafi ɗin nan.
Kafar da ke.
Aka ni.
Tun da dai wai daga haka haka mutum sai ce guduwa zai fara yi.
Na gane, tunda ana wancan a fara tsare.
Yawwa, ai. Aka zo aka sa maganin kafi, ta ce min tafi jan ɗebo musu ruwa. Ta da yayata. Na ɗebo a randa, ta ce na rijiya. Da na tafi rijiya yawon ba su guri.
Saboda ki ɗan samu-
Sai ta barbaɗa magani, an ce mata wai ina tsallakawa shi kenan. Na dawo na tsallaka, na wuce na ba su ruwa. So ni dai ban ji wani komai ba, har ga Allah babin da na ji. To aka ɗan mun faɗa dai aka tafi shi wannan, aka ɗan mun faɗa da nasiha suka tafi. To abu dai na ƙi yadda ɗin dai, shi ma sai ya koma zai dake ni. Ya samo wayar wuta.
To abin ya Ya samo waya kika ce fara Dukan ki, amma yanzu misali kin gaya mana cewa an yi barbaɗan magani.
Duka na ba.
Mun ji an tura ki ɗebo ruwa. A karo na biyu kin je rijiya ma saboda a ja lokaci. Wa ya gaya miki cewa an yi wannan barbaɗan?
Ita mahaifiyarta wacce ta gaya min Eh, daga baya.
Daga baya kenan. To mu je ci gaban dukan naki.
So shikenan, shi kuma in yayi in tashi a kujerar nan naki da yana ƙyale ni, sai ya koma duka kuma.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
To.
Ya samu wayar wuta a ranar da zan gudu kenan daga gidan. Wayar soket ɗin ma rediyo ne, tunda da hijabi na nake kwanciya akan kujerar nan kuma. In ya ja ni sai dai ya jawo mu ni da kujera.
To.
Ta ya zane ni da wannan caza soket haka na caji. Sai kuwa da ya shiga ciki ya kwanta, sai na tashi na fita, dare yayi sosai, an yi ruwa ma, sai na fita na buɗe gidan sai na fice.
Kika gudu.
Yawwa, ita yayin nan tawa wanda nake a gurinta muka yi abinci. Mijinta a lokacin da aka yi bikin baya garin. Mijinta shi ma dan uwa ne haka. Kakansa wanda ya haifi mahaifiyarsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da kakata da ta haifi babana. Kin ga yan uwa kenan. Yawwa, haɗin gida ita ma aka yi. Kuma mamanmu tana jin maganar shi sosai gaskiya. Shikenan ya dawo a lokacin. Sai na fito daga gidan nan sai na tafi gidan yayar tawa da ike gari ɗaya ne a daren. An yi ruwa an ɗauke shiru, ban ji tsoro ba, ai ƙauye ne. Ko da ke da kannuka haka da sauransu, duk ban ji tsoro ba. Na shiga ɗakin sai mijin ya ce waye? E, gidan na shiga, gidan na shiga ɗakin ta, mijinta ya ce waye? Na ce ni ce. Ina anti? Ya taso ta. Ya aka yi da daddaren nan, me ya fito da ke? Na ce duka na yayi. Dukan ki yayi? To ya aka yi? Na kama kuka. Yanzu to me kika fito yi? Na ce garin gun mama na za ni a daren nan. Sai ce a'a, ya aka yi? Ya ji labarin ai yanda aka yi auren da ya dawo. So yanzu ni in ce zan tafi da daddaren nan da nisa garin a lokacin. In tafi da daddaren nan, na ce i zan iya tafiya, na zo ne dai in gaya wa antin in ma wani abin ya same ni a hanya ta san cewa dai can na tafi.
Ta kin fita.
Yawwa, sai ce min to ba inda za in zauna a nan gidan nashi. Shikenan na ce to, sai na zauna. Washe gari aka yi ta nema na, aka yi ta cigiya ta, aka yi ta nema na, sai aka samu labarin ina nan. Fa sai shi mijin nata ya ɗauki kafa ita wurin maman tamu. Ni fa ya banna a nan. Ya je ya gaya mata kin cikin jiya mata nasiha dai sosai. Ya ce mata yanzu fa idan ta gudu ta haɗu da wata matsala fa ke kika samu, ke kika rasa, ke ce zaki fi kowa takaici akan wani. Ta ce mai haka, to tana jin maganar shi gaskiya, sai ta sanyi a lokacin. Shikenan wan mahaifinmu nan ya zo gidan. Tunda na je gidan ma ko kitso ina jin ban taɓa yi ba.
To ina
Ranar kuwa da na samu sukuni har da tsefa kaina, kwana na biyu a gidan na tsefa kaina za a yi min kitso.
Eh, an
Ai ko ana cikin yin min kitso na sai ga yayan babanmu ya zo. Ai kuwa yana shigowa, matan fa matar ɗansa ce kenan. Tunda da matar yayan shi a gidan, shi yayan ta su ba ita kaɗai bace a gidan. Ai kuwa ya rufe ni da duka.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Ko ta ina hadda taka ni. Na samu na gudu da ƙyar na shige ɗakin, har ɗaki ya bi ni.
Yaya za mu yi?
Ya taka min ciki, ya taka min baya, ya yi bal da ni, da ƙyar na samu na kubci. Na shiga ɗaki, ƙarƙashin gado ma na shiga saboda irin dogon gadon nan ne na ƙarfi. Sannan ya fito ya rabu da ni. Yana zagi yake cewa ni zan tona musu asiri, ni zan wulaƙanta su, ni zan yi musu waye. Kaɗan ma na gani in shirya in tafi gidana yau yau ɗin nan kan ya dawo ya ƙara samu na. Da ƙyar na fito daga ƙarƙashin gadon nan. Dama yaya ta bata nan ranar. Mijin shi ma baya gidan sai wa'innan ɗin. Shikenan suka ɗan dumama ruwan zafi haka na gaggasa bayana. Da ya dawo ya siyo min magani shi mijin yayattawa. Ya ce min dai in zauna kan na tafi. Tunda dai na ce masa Allah in dai na bar gidan nan in na ƙara fita ba nan zan yi ba, wani gwarin zan yi. Shikenan sai washe gari sai ga ƙanin shi ya zo, ƙanin mahaifina, shi wancan yayan shi ne, sai ga ƙanin shi ya zo. Shi ba da duka ba, cewa in zo daga tsoro ya tsaya ya ce na zo. Na zo ya yi min faɗa, ya min faɗa, ya ce min to in shirya in koma, in ba haka ba su za su yi min asirin da zan koma da ƙafata kuma in zauna a wulaƙanci har tsufana in dai na ce zan musu taurin kai.
Ya suka ce?
Ya ce min Ƙanin mahaifina kenan.
Su 'yan uwan?
Zauna a wulakanci har tsufana, za su yi min asiri in tafi da kafata, kuma in na koma su kafe ni, in zauna har tsufana a wulakanci, tunda su zan ma wulakanci.
Tafa.
Ni dai na shiru, ban ci mai komai ba. Ya kama kan shi ya tafi, na ƙi komawa. Na ce ni wallahi ba zan koma ba. Shikenan, da ba su yi asirin ba sun yi gaskiya, to ni dai bai kama ni ba, tunda dai ban koma din ba. So haka sai mahaifiyata ta ce in koma gurinta in zauna.
Haka dai aure ne riƙa ta gargara.
Yawwa, sai na koma gurinta na zauna a haka da auren. Sai ya ce mata to ta je si masalaha gaskiya. In ma biyan su kuɗin su za a yi ne ko me a biya. Tunda ni kuɗi ma ko irin sadaki nan da aka cewa ana bawa amarya ko a hannunta ni ban gan shi ba ma gaskiya. To shikenan, sai na dawo wurinta. Ina zaune ina zaune, sai ta je gun shi kanin mahaifin na wanda muke gida ɗaya. Sai ta ce masa to tunda dai gaskiya ta nuna gaskiya za ta fara guje-guje, to a yi haƙuri a yi masalaha, in kuɗi za a biya su a biya su. In kuma sun da kayan su ma yana gidan za su riƙe su riƙe abin da suke ganin sun kashe, to za a biya su. Sai suka ce ba za a sake ni ba dai in mutu da auren.
Me ya ja haka ne?
Suka ce.
Yan uwan mahaifina kenan, sai dai in mutu da auren. To ana ta zaune ana ta zaune a haka, an ta Asma'u wata da watanni.
Aure.
Ina zaune a wurinta da aure. Ina ta yawo na kuma.
Kina tara kallaki.
Na ci gaba ma da zuwa gona ta.
To zaki yi.
Ai. Aure kuma an ki saki. Ta addu'a take yi tana sa ma ai mata, amma ina sun ki yadda. To zuwa can kuma na kusa shekara fa a haka. Sai suka ce to ta zo ta biya kuɗi da aka kashe, aka yi mata lissafi ta biya a bayan takarda. Sai ta ce to Samirar da ta siya za ta je ta ɗauko ta ta siyar. Tunda sun riƙe lefansu, sun riƙe kayan gadon da komai, tunda su suka siya duk sun riƙe.
Ita ma dama ai wannan abin ta duba shi ta da aka samu matsala.
Kin gani? Shine mana.
Ka bi zuciya ai za ka samu
A'a, sosai kuwa. Sai da ta ɗauko iya Samirar ta siyar, ta ɗan nan nemo kuɗin dai haka ta kai wa ƙanin mahaifin nawa. Ashe shi asalin wancan ma baban nashi ma shi ya ce ba komai, sun ba su takardar riƙe su kai. Sai an kawo kuɗin su su riƙe kuɗin.
Su kuma.
Eh.
Yaya za mu yi kowa laulayi ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Yan uwan mahaifin na.
Ka. Wato ki ce ke an sake ki ma takardar tana nan tuntuni.
Sai ta kawo kuɗi za su bata.
Amma shi ne ba ba sai an kawo takarda a ba da.
Eh, sai ta kawo kuɗi za su bayar. Shikenan ta ba da kuɗi sai aka ba takarda.
Na ɗawainiyar wahalar da suka yi ko ba komai dai ake.
To wacce wahala suka tunda ba kuɗin su suka sa ba a lokacin.
Ɗawainiyar jigila mana na a haɗa aure aure ya ƙi ba.
To za ga haka ne. So shikenan ta ba da kuɗi, na zo na zaune a nan. Ta shikenan an na yi idda, aka ma fara dan zuwa neman aure na, aka ce ban yi idda ba a lokacin. Dan a lokacin ma da na fara ganin takardar, wani ne ya zo sai aka kawo min takardar in karanta, tunda shi mijin baba ta bai iya karatu ba, ita ma bata iya ba karatun Hausa haka. Sai aka ce in zo in karanta in gani saura kwana nawa. Na karanta, na ce to saura ku kwana 5 ne a lokacin. Sai aka ce to tunda da wata suka yi amfani gaskiya.
Gane.
Tunda ban fara al'ada ba ma. Sai a lokacin dai na fara, ina jin gab da ma dai zan cika wata 3 ma na fara. Shikenan sai na fara zance. To wannan izo, wannan izo, to shi kuma na biyun gaskiya inda muka haɗu da shi. Yau abin da na manta shine a rayuwar da na yi a wancan gidan. Sai na ce ba zan ci abincin gidan ba, ba zan sha ruwan gidan ba. Sai dai haka ƙannena idan sun zo su kawo min ruwa, ɗan kuɗin jikina in ba su siyo min abin da zan ci.
A shi wancan gidan.
Yawwa, so na ce ba zan ci abincin gidan ba, saboda yanayin sana'a su ta bokancin da nake ganin in an ci abincin gidan an ci haram. Kuma duk wanda
Har zuwa wannan lokacin duk suna yi lokacin da aka yi.
ai Sannan ma ake daɗa ganiyan abun, tunda har shi idan za su yi wani damfaran ma karewa ko ba maganin na gaskiya ba, shi wanda aka aura min din shine aljani yake zuwa ya hau bishiya da daddare.
Eh?
Shi zai je ya hau bishiya da daddare.
Sai a kai mutan can.
Sai su tafi da wanda zai yi maganin a zuwan shi ne yake magana, shi ne aljani.
Shi mijin
Shi wanda aka aura mu, eh.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Zai hau sama, zai riga su ya zagaye je ya hau bishiya tsamiya da daddare.
Da an je sai a kira aljani. Inna lillahi.
Idan aka je To mutumin kuma da ya shirya irin haka shi kenan.
Ko su abe ba.
To sai idan suka je su kuma sai su tafi da wanda ya zo karɓan maganin. Sai a je a yi magana da shi, ya ce to eh an samu nasara, za a biya musu buƙatar su, za a yi waye, su aje kuɗi kaza. Sai su aje a wannan gindin bishiya su juyo. Shi kuma sai ya ɗauko wannan kuɗi sai ya riga su zuwa gida.
Kin ga suna tahowa suna hira, suna dan tattauna, ai an yi nasara, an samu an yi magana da aljanun, zai biya buƙata kenan. To sai su dawo gida, sai ya riga su dawowa gida, sai su zo su taro shi haka da sauran mutane, an yi nasara, an yi magana, an yi nasara, an yi nasara. To alhamdulillah, alhamdulillah, shikenan buƙata za ta biya. Kin ga an riga an karɓi kuɗi, sun zo sun ɓoye kuɗin su. So sai nake ganin wannan kuɗin, tunda majority ta hakan ake bishashar da ake yi, ake ganin su su masu kuɗi ne.
Ta wannan fannin kenan ake ta.
Yawwa, sai ya ce ba zan ci wannan abincin gida ba, tunda an ce tsokar da ta fito ta haram da a jikin mutum sai ya yi bursuna a wuta tukunna a ranar lahira, ta fita tukun sannan zai shiga aljanna. Kuma sannan har ɗanka da ka haifa, in dai ka ciyar da shi da haramun, ta zama illa.
Gaskiya wannan ne ke nesa.
Yawwa, ni kuma na ga gaskiya gashi haramun ɗin nan kin ga a bayyane kuma take ita tasu, ba ma wai a ɓoye ba.
Tunda kin sai kowa ya sani.
A kowa ya sani mana, tunda har a lokacin da aka yi auren baya fasa shagon da ya taso daga ciki, zan ga an shiga da mace a ciki. Kuma kin ga ai na san me ake yi, tunda na san sana'ar tasu da abin da suke yi. So bayan haka din dai har aka zo aka rabun, kuma ba su fasa ba. Dan ko da yoyo na auren, matar shi ya sha dukan ta ta tafi gida saboda ta kama shi da wata a ɗakin shi.
Me ya ja haka ne?
A ɗakin ta akan gadonta. In ta magana ya daddake ta ta tafi gida.
Dai wani auren ma.
Eh, da yi wani auren. Dan asali wacce ma bayan an sake ni aka aure ta, hakan ne yasa ta ita ma auren ta ya mutu. Ya ƙara yi wata yi. To wadda ya auro din gaskiya ita dai tana zaune a haka har yanzu. Dan yanda suke yi ma, dan duk da mahaifin nasu ma ya rasu, sana'ar tasu duk dai haka har ƴan uwan shi sun dora akan yanda ya tsaya yi. A junan su ma kwaɗa suke yi.
Yan dangin suke.
Eh mana, da shi da kannansa.
Inna lillahi.
Dan kannansa Allah cewa aka kan sai aure suna bin matan shi. To kin ga ai da matsala rayuwa irin haka kamar ta dabbobi.
Gaskiya.
Duniyan nan ba fa zama aka zo yi ba. Dole dole za ka je ka karɓi sakamako a ranar ƙarshe.
Haka.
To shine dai abin da yasa dai na ƙi yadda din dai gaskiya na zauna. Tunda daidai dai gwargwado baka yi bokon ba dai ka yi islamiyya. To shikenan.
To amma misali su yan uwan mahaifinki na ga sun su suka dage suka so a yi auren, kuma bayan sun san a gari ana bincike. Duk wanda za a yi bincike ana yi. Su kenan suna sanar da wani abin suka rufe idan su suka ƙi yin bincike ko me?
Suna sane. Babban dalilin su kuwa na son su ga sun yi auren nan saboda su za su yi min gado da katifa. Tunda mahaifina ya rasu, su yan uwan shi ne. Saboda a lokacin da za a yi auren yayata wadda muke uwa ɗaya, lokacin babanmu shi ma ya rasu. Gaskiya a gonar gadon mu da muka gada na babanmu ita aka jingina aka yi mata gado da katifa.
Subhanallah.
To a lokacin kuma bayan nan da suka jinginar da waccan, sai mamanmu ta karɓi gonakin take noma, take sa ake noma mata. So kin ga ba gonar da su jingina ni a nawa auren in ya taso. To sai suka yi amfani tun daga wannan sauƙi ya samu. Za a mun komai ba sai sun yi ba, shikenan. Shi sa suka ƙarfafa aka yi gaskiya. Ni dai a inda na fuskanta kenan. Shine. Yawwa, mantuwar da na yi kuma so biyu na gudu a auren lokacin ina gidan gaskiya.
Wani auren shi wannan?
Na farkon da kenan.
wannan ɗin nan dai?
Eh.
To ai mu so ɗaya muka ji, wanne ne na guduwa?
Na Yawwa, na farkon a lokacin da yake ta faman dai ya gade ya samu ya same ni, ina ta guduwa da ya fara dukan na a farkon guduwar da na fara yi gidan ƙawata na fara zuwa.
Wanne ne na farkon?
Tunda a lokacin da na fara guduwa mijin yayar tawa bai zo ba, bai dawo garin ba gaskiya baya na. Yawwa, eh, kuma na san zai fuskanci damuwa ta a lokacin ma annabin shi isa na je can. Na je gidan ƙawata na kwana ɗaya, mijinta sai ya ga dai tunda dai ban daɗe da yin aure ba dai da akwai matsala tunda ban gaya musu komai ba, sai ya ce zai mai da ni gida. Sai na gudu gurin yayan mahaifiyata.
Me ya ja haka ne?
Da na gudu can take mun tambayoyi saboda an zo cigiya ta har nan wurin inda take. Aka je ma gurin saurayin nawa fa, har gurin saurayi na aka je nema na. Wai ko can na je. Shikenan aka je ba a ganni ba, ƙarshe aka kama su aka haɗa su da 'yan sanda. So aka yi ta bincike sai aka gano ni a can daban. So an sake su ko an musu wani abun gaskiya dai ban sani ba gaskiya. To amma dai an ce min an kama shi shi ma a lokacin.
Shi ɗin.
Shi saurayin na da nake so ba, a tunanin su ko can na gudu.
Wajen su kika tafi wai tunanin su?
Eh, ko can na gudu ba. Su ne suka je nema na can. Yan uwana kenan. To shikenan ba a ganni ba sai yayar mahaifiyata sai ta ce ta kirawo mai mashin. Ta ce to ya zo kai ni gida, gidanmu kenan. Aka zo aka kawo ni gidanmu. To wannan mahaifin wan mahaifin nawa a lokacin ya so ya fara dukan nawa kenan. Ina ku dake ta, shi kuma ƙanin shi sai ce ku ƙyale ta.
Ku ƙyale ta. Aka yi min nasiha, aka yi min faɗa, na kwana ɗaya a nan gidanmu, aka ci to da daddare za a maida ni. To shikenan, ita matar kawun nawa sai ta ce min to idan kin koma kar ya je ya ƙara dukanki, ki ce masa baki a sallah.
Na gane.
Tunda dukanki yake yi. Sai na ce mata to shikenan. Muka koma dai a haka dai ana ta rikici na yau daban na gobe daban.
To, kafin Rikicin da ya dora mu ji ya ake ciki.
shine.
Ma sauraro, bari mu dakata, na ga lokaci yayi, mu tara shiri na gaba.